Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na hantsi. Kamar dai yadda muka sanar da ku a shirin da ya gabata, wannan shiri dama zai ta rinka tattaunawa ne akan abubuwan da ya shafi zamantakewa, ko kuma in ce matsalolin da suke faruwa tsakanin al'umma. To mukan leƙa gidaje daban-daban. To wannan karan dai hantsin namu ya ƙara leƙowa ne cikin matsalar 'yan uwa da ke faruwa tsakanin barazu da sistoci akan wani abu da kuma yake faruwa, wanda muke so yanzu za mu tattauna shi da ɗaya daga cikin malamanmu kuma malamar asibiti. Ita za ta ba mu bayani yadda za a warware wannan matsalar, saboda dama in dai an yi wa mutum allura, to ana sa ran insha Allah shikenan ciwo da ya warware. To malama, za mu so ki gabatar mana da kanki tukuna.
Na Ummu Kulsum Usman Muhammad. Insha Allah.
To malama Umma, kina ɗaya daga cikin jagorori na sistoci a wannan harka ɗin da ake da su a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaki. Akwai matsalar da ake ta magana a kanta, wanda kuma yanzu ya zama wani abu ne da yake faruwa a tsakanin sistoci da barazu a garuruwa ko a da'irori daban-daban. Wannan matsalar shine na batun auratayya ko zamantakewa a tsakanin iyali. Matsalar ita ce yanzu akwai sistoci da yawa, akwai barazu da yawa. To amma sai ya zama waɗansu barazun suna auren mutanen amawa a gari, su kuma sistocin su ma suna auren waɗanda ba 'yan gwagwarmaya ba. To amma abin da ake magana a kai shine wai wannan matsalar matsalar sistoci ce, wai su ba sa barin mazansu su ƙara aure. Shi yasa ake ga sistoci da yawa, dole sai sista sai dai su je su auro wani a waje, saboda su yawancin yaran da suka taso ko dai ba su isa aure ba ko kuma ba su da sana'ar yi. Ban san me za ki gaya mana akan haka ba.
Akan irin waɗannan matsaloli da suke faruwa. A alal haƙiƙa ni a nawa shawara, a nawa tunanin, ina ganin wannan matsala ba wai matsala ce da za a ce a yi wasa da ita ba gaskiya. Saboda tarbiyya sai wanda yake da tarbiyya gaskiya. Sa'annan kuma ita shi wannan al'amari ba lalle ba ne ya zama na cewa su sistoci ko kuma in ce ita mace ya zama na cewa ta san abu kai tsaye gaskiya ba tare da ilimi ba. To rashin sanin hadafi na harka, ko kuma in ce na gwagwarmaya, ko kuma in ce akan abin da mutum ya ɗoru a kan shi kuma yake da ganin cewa wannan abu shine zai zama mishi kamar misali mafita, ko kuma in ce zai zama mishi tsira gobe kiyama. Gaskiya rashin sanin haƙiƙanin wannan al'amari shine yake haifar da wannan matsaloli. Kamar misali yadda ka faɗi cewa ai saboda ba a son a ƙara aure ko wani menene haka dai da sauransu, sai in ga gaskiya ni ban ɗora wannan laifin akan wannan magana taka akan wannan al'amari ba. Abin da yake haifar da wannan kawai gaskiya rashin ilimi ne, da rashin sanin kuma hadafin ita harka, sannan kuma rashin sanin lahirar ita kanta gaskiya.
To amma
Saboda ita tarbiyya, ko kuma in ce ‘ya'yanmu da muka haifa, kamar misali da Malam Hafizu yake nuna mana, ‘ya'yanmu su ne jaru. Idan abu ya yi kyau, alhamdulillah, daga mu ne. Idan ya ɓaci kuma, daga mu ne ya ɓaci. Idan yarinya ta samu kyakkyawar tarbiyya daga wurin iyayenta, ko kuma in ce shi miji ya ba da tarbiyya, kyakkyawar tarbiyya ga iyalin shi, gaskiya irin haka ba za ta taɓa faruwa ba.
Ita ba za ta ga wani a
Ba za ta ga wani a waje wanda ba ɗan gwagwarmaya ba ta ji cewa har tana son shi.
To amma kuma a gidansu a ce ba a yadda ba, har a yi ta kai ruwa rana, har ma waɗansu ba kai har ana zuwa kotu, ta ce ita dole sai wannan baraza ɗin take so. To amma yanzu kuma sai ya zama the same abu yana faruwa yanzu, ita kuma wata sista ta ga wani ba abe ta ce shi kuma shi take so, dole shi za a aura. Duk wannan ba kya ganin ita ma yana daga cikin matsalolin da suke faruwa tsakanin na zamantakewa ɗin tsakanin?
Gaskiya matsala ce babba. Ita yarinya ba ita ke kanta ba, ko ba ita bace take da kanta. Iyaye, ni na fi ɗora wannan matsala akan iyaye. Ita yarinya ba ita za ta aurar da kanta ba.
Iyaye su ne za su aurar da Sa'annan kuma shi uba yana da hakkin da zai aura ma 'yar shi wanda ya ga ya fi dacewa.
To tun daga farko
Don haka aka ba da izinin cewa aka duba aka ce idan namiji ya zo zai nemi yarinya, ya zama na cewa ya je ya nemi izini gurin iyayenta. Wannan neman izini ɗin, to a nan ne za su fayyace wane ne wanda wannan wanda zai zo neman mijin nata. Tun farko in ya zo neman izini ɗin nan, suka ga cewa wannan wani ne wanda bai dace ba da su da yarinyarsu ba, to ba za su taɓa aura mishi ita wannan yarinyar ba. Dalilin kenan da ya sa aka ce ma shi miji, ko kuma in ce wanda yake neman yarinya, ya je ya nemi izini gurin iyaye. To a nan ne za su gane shi ko wane ne, sa'annan su yi bincike akan
To amma malama, matsalar da ake fuskanta ita ce kamar yadda muka fara magana a farko cewa su sistoci gashi sun isa aure, kuma su barazu ga su da yawan su sun taso yara ne, waɗansu ba su da aiki, wasu na makaranta, da haka ba zai iya aurenta ba. Sai ga wani brother shi kuma yana da aure. Misali, mu bada misali da mai gidanki, shi ga shi ya iya riƙe aure, har ma an ga kyawawan ɗabi'unsa, ya ma haihu, an ga iyalan. To sai kuma a ce sai kuma sai ki ce ba za ki bari ita wannan yarinyar ta shigo gidanki ba saboda ke ba kya so a miki kishiya.
To ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu haka ba, saboda ni ba Haka ne.
Wannan abun yana faruwa ne. Sai ga wasu sun hana miji yana so ya ƙara aure, a ce ba za a bar shi ya ƙara ba. Yanzu kamar ke, to zaki bari miji ki dama ya ƙara, misali in ya ga wata sister?
In ya ga ya yi mishi, ta yi mishi, ba ni da ikon da zan hana, saboda shi namiji dama ba an yi shi ne don mace ɗaya ba, an yi namiji ne saboda mata huɗu. Duk wannan kishin da ake cewa sistoci suna yi, ko kuma in ce mata suna yi da sauransu, wannan kishi ba za a hana wannan kishi ba, ba za a hana shi ba, saboda kishi wajibi ne ma, ko kuma in ce amma wajibi ne haka ya zama ɗabi'a ce ta mata, ya zama da cewa wannan a yi wannan kishin, ba wacce za ta so a ce gashi a ta haɗa miji da
Kamar ɗabi'a ce haka ta mata. To amma me yasa to suke hana? Me yasa ba sa so? Me yasa ba a so? Me yasa?
To ai ba in ka ga an nuna ba a so ɗin, wataƙila shi ɗin ne bai yi niyya ba, amma rashin son ki, in dai yayi niyyar ya aura abu, ai ba ki isa ki hana.
Yanzu a batun Allah ɗaya mace ɗaya ba ne da yake.
A'a, kawai dai bai ga daman ya yin ba ne, amma ba wata matar da ta isa ta hana mijinta da ya aure, sai dai in ko kamar yadda ake cewa ko mijin hajiya ta yadda ta yi da shi haka da sauransu. In dai har ta san menene duniya ko kuma menene lahirarta ko kuma menene, ba inda za a yi ita mace ta hana mijinta ya ƙara aure, har in dai ya ga cewa zai ƙara.
Kenan ba wannan ce matsalar ba, ba hana ba sistoci sun hana mazan su aure ne shine ya haifar da wannan matsalar suke fita waje suke aure.
Ba shi ne wannan, ba shi ne ya haifar da wannan matsalar ba. Ana dai magana akan, amma ba shi ne ya haifar da wannan matsalar ba. Kamar yadda na ce maka dai, kawai rashin ilimi ne, rashin menene kake ciki, rashin hadafin sanin hadafin gwagwarmaya shi ne kawai. Amma kai namiji a ce ga ita kana da yarinya a tattare da kai, har ta kawo maka wani wanda ba harka yake yi ba, ba ɗan gwagwarmaya ba, ba shi da wilaya. Ka san cewa kuma a Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa menene hadisin na manzo yake cewa, subhanallah, ya Allah ta'ala zai tambaye ka kiwon da ya baka.
Ku masu kiwo ne. kuma
Yawa, ku masu kiwo ne, Allah ta'ala zai tambaye ka kiwon da ya baka, har ƴaƴa, har kuma duk wanda suke ƙarƙashin ka.
To wace gudunmawa, misali a matsayin ku na Sisters Forum, wace gudunmawa kuke badawa misali wajen canza wannan matsala da ko maganinta?
To insha Allah, a koyaushe dai wani muka ɗan aka ɗan yi program haka, aka ɗan yi tadrib da sauransu, muna ƙoƙarin mu sanar, mu nuna ma sistoci cewa kan mu je mu kai 'ya'yanmu ga mahalaka. Saboda ke kina ganin wannan hanya da kike ciki ita ce tsira a gare ki. Ki tsame 'yarki, ki kai ta wani guri wanda ke ba a kan wannan turban kike ba. To kan mu kuskura mu kai 'ya'yanmu cikin wannan mahalakan. Mu yi ƙoƙari iya ƙoƙarinmu mu nuna ma 'ya'yanmu abin da ya kamata. Ba wai kawai mun haifi 'ya'yan ko mu sake su duniya ta musu tarbiyya ba ne. Wajibi ne a gare ki ki nuna mata abin da kika gani shine zai zama mata tsira gobe kiyama, har daga duniyar ta har Ya manta. Mun rabu da su ne su 'ya'yan nan namu, muna nuna musu cewa a duniya ne Allah Ta'ala ya nufa za mu samar da su, sannan kuma har ta ga ya kawo reni ma tsakanin shi mijin da ita matar, ta ce, "To me kake yi mata? Gashi ni wane yana yi mata kaza da kaza da kaza, to kai me kake yi mata?" Mu ji tsoron Allah. Duk abin da muke ciki, mu ji tsoron Allah. Maza, iyaye maza su yi ƙoƙari su ɗauke nauyin da yake kansu. To wa'innan idan har namiji ya tsaye kuma ya ɗauke nauyin da ke kansu, shi ne yake kare wa'innan hange-hangen da har sistoci za su hango, ko kuma in ce yaran mu za su hango wa'inda suke ganin ba 'yan gwagwarmaya ba su aure su da sauransu. In dai ka tsayu, to shine har an kai faɗi magana za a ji maganar ka. Amma baka tsayi da gidanka ba, komai ka bar wa ita iyali su suke mace da sauran, to hatta magana in kai ma ba za a saurare ka ba. Insha Allah, to duka dai a haɗu a ji tsoron Allah, ya zamana cewa mun yi abin da ya kamata.
Madalla, mun gode sosai malama. Allah ya saka da alheri. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kamar yadda kuka ji yanzu mun tattauna da Malama Ummu Kulsum, kuma ta yi mana cikakken bayani mai gamsarwa dangane da wannan maudu'in da muka tattauna. Sai kuma mun sake saduwa a wani lokaci. Assalamu alaikum.